الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 20 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 170. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen kitabun nikah, da haka yau za mu tashi farkon kitabun raba. Kitabun raba, littafin da yake bayani akan shayarwa da hukunce-hukuncenta, ma'ana mahaifiya ta shayar da ɗanta da abubuwan da ya wajaba akan haka ko yake da alaƙa da haka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Lallai iyaye mata suna shayar da ƴaƴayensu haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, liman arada an yutimma rada'a, amma fa in suna so su cika lokacin shayarwa. Da haka ita shayarwa in cikakkiya ce to wata 24 ne, shekara 2 kenan. To a daidai wannan gaba Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, ba dan tana so ba, domin wasu iyayen mata cikin yana shigar su ne ba tare da sun so ko sun shirya masa ba. Za ka ga sun yi ta dabarun da za su yi don su kauce wa cikin, amma kuma in Allah ya kaddara zai shiga sai ya shiga. Wata za ta sha ƙwayoyin family planning, wata za ta yi kaza, wata za ta yi kaza. To wannan bi itibaril galibi kenan. A mafi yawan lokaci uwaye mata ba a san ransu ba ne ciki yakan shiga jikinsu. A wasu lokutan ne za ka ga mace take ƙauna da son ta samu ciki, musamman in ta yi jinkiri ba ta haihu ba ko kuma ta samu wata matsala, to a nan ne takan so. Amma a mafi yawan lokaci ba akan so ba, akan ɗauki mai ciki. To sannan haka nan haihuwa, wa wada'athu kurhan, wahalhalun haihuwa ba wata mace da take so, to amma sun zama dole. Sai dai a yi wa mata dabaru, a ce wata ga addu'an naƙuda, ga maganin sauƙaƙe naƙuda, ko ma menene dai, ita naƙuda sai an yi ta. Yanzu an ce Turawa sun kai ko likitoci sun kai ga gano wani magani ko allura ce wai da ake yi babu me, babu ciwon naƙuda. To ko da ba ciwon naƙuda, ai akwai ciwon allurar ɗauke me, zafin naƙuda, ita ma ai ciwo ce. To dai da ire-iren wannan Ubangiji ya ce ita ma haihuwar ba santa ake ba, tilas ce, musamman wahalhalinta, zafinta. To sai Allah ya ce wa hamluhu, da ɗaukar cikin ɗa, wa fisaluhu, da yaye shi, 30 shaharan, wata 30 ne. A can an ce shekara 2 iya shayarwa kaɗai da yaye, nan kuma an haɗa har da ciki aka ce wata 30. Idan ka kwashe wata 24 shine shekara 2 iya na shayarwa, a cikin wata 30 me ya rage? Wata 6. To wata 6 shine mafi ƙarancin lokacin da mace take ɗaukar ciki ta haihu lafiya. Abdullahi ɗan Abba zai ce idan ka haɗa wata 30 ka kwashe wata 24, wata 6 zai rage ma. To shine aƙallu muddatil hamli, mafi ƙarancin watannin da ciki ke yi a jikin mace kuma ta haife shi lami lafiya shine me? Wata 6. In ya wuce haka ba laifi, amma ƙasa da haka akwai matsala. Amma daidai wannan to babu yabo ba fallasa. Shi yasa idan yau mutum ya yi aure, yau ya tare da matar ya sadu da ita, daga ranar da ya sadu da ita zuwa wata 6 cif sai ta haihu, bai isa ya ce ba ɗansa ba ne, ɗansa ne. Saboda wata 6 tana ne, tana ɗa, wata 6 tana ɗa. To sai Abdullahi ɗan Abu zai ce to kenan abin da ake nufi, ayar wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara tana magana ne akan mafi ƙarancin Lokacin haihuwa da kuma mafi yawancin lokacin shayarwa. Nan mafi karanci, can kuma mafi me yawanci. Sai ce to kuma sai a zo a kalli abin da ya fi faruwa. Abin da ya fi faruwa a ciki shine a haife shi a wata 9. Kaso 85 ko 90 na mata suna haihuwa ne a cikinsu ya kai wata nawa? 9. Wani lokaci ya su ce da kwana 9. To sai ka sake ɗauko wannan wata 9, sai ka dawo da ita cikin wata 30, sai ka kwashe ta, ya zama saura nawa? 21. To ashe kenan duk macen da ta haihu a wata 9, mafi ƙololuwar abin da za ta yi na shayar da ɗanta shine wata 21, ba shekara 2 ba, ba shekara 2 ba. To idan ka ɗauki macen da ta haihu a wata 9, ka ce za ta shayar da ɗanta ƙololuwa wata 21, in ka haɗa 9 da 21 shi zai baka 30. Kaga wancan lissafin ya fita. To sai mu dawo kuma wata matsala da take faruwa, ita ma ba kullum ba, ita ce matsalar kwantan ciki. A wani lokaci, ba kullum ba, akan samu macen da sai ta yi shekara da ciki ba ta haihu ba. A madadin wata 9, ita cikinta sai kai wata 12, kai wata ma sai ya wuce haka. Wata sai ciki ya shekara 2 a jikinta ba ta haihu ba, kai wata ma sai ya wuce haka. To sai Abdullahi dan Abba zai ce to abin da ake dubawa shine iya daɗewar da yaro ya yi a ciki, idan ya fito, ragowar abin da rai rage na wata 30 shi kaɗai za a yi a shayar da shi. Yanzu mu ɗauka cewa wata mata ta yi shekara 2 da ciki a jikinta sai ta haihu. Shekara 2 ba shine wata 24 ba? A cikin wata 30 in ka kwashe 24, saura nawa? 6. To wannan yaron wata 6 za a shayar da shi, dan a haɗa lissafin wa hamluhu wa fisaluhu wala suna shaharan ya fito fili. Wannan a mahanga ta addini kenan. Ibn Abbas ya ce duk matar da ta haifi ɗanta a shekara 2 kuma ta shayar da ɗanta sama da wata 6, to duk abin da ya gamu da yaron na cuta ita ta sai masa. Domin shi nono da kuke gani a jikin uwa yana expire, amma da yake halitta Allah ne, expiry ɗinsa ba irin yadda za ka gani ba ne na kayan bature, a ce an je yana wari ko yana tsami. Ba zai yi wari ba, ba zai tsami ba, amma ya expire, ya wuce lokacin da yaro zai sha shi, in dai ya wuce wata 30 da cikin da me da shayarwar. To sannan Ibn Abbas ya ce kai da a ce ma wata za ta yi shekara 3 da ciki a jikinta, wanda ana iya samu matar da in ta yi ciki sai ta shekara 3 sannan ta haihu. Ya ce to in an samu wannan, da ta haifi ɗan ba za a bashi nono ya sha ba, saboda automatically nonon ya gama aiki. Saboda kar ku manta, nonon nan kafin fa yaro ya fito waje shi yake sha a ciki, amma a matsayin me? Jini. Idan mace tana da ciki za ku ga ta haila, wannan shine mafi yawanci. To jinin hailanta ina ya koma? Shi ya koma abincin yaron, shi yake ci yake rayuwa, ta nan Allah yake ciyar da shi. Za ku ga idan aka haifi yaro yana zuwa da cibiya, wani wayarin ne na waya tsakanin yaro da mahaifar uwarsa. To wannan jinin da asali daga mahaifa yake fito mata duk ƙarshen wata a matsayin jinin al'ada, yanzu da take da ciki sai aka jona pipe ɗin, aka canja masa direction mafita, sai aka jona shi da jikin yaron ta cibiyarsa. Yanzu sai ya zama jinin hailar shi yaron yake ci a madadin abinci. Kuma za ku ga mai ciki ba ta da ruwan nono, ko ba haka ba? Sai ta haihu, tana haihuwa sai kuma me? Sai ruwan nono ya bayyana. To wannan jinin hailar da da yaronta yake tsotsa a matsayin abinci, yanzu tunda ya fito duniya sai Allah ya juyo masa shi, sai ya jona shi da maman uwar. A da yana fita a jini, a lokacin da yake cikin uwarsa ba ruwansa da kala, shi dai ya ci ya ƙoshi. Amma yanzu tunda ya fito duniyar mutane, shi jini abin kyamata ne a wajen ɗan adam. Ɗan adam da lafiyayyar ɗabi'arsa ba zai yi ya sha me ba? Jini ba. To shi yasa a wannan lokacin, a madadin a ci gaba da barinsa a kalar jini, sai aka canja shi, sai ya koma kyakkyawar kalar da ta dace da duniya, ita ce farar kala ta nono, sai yake sha. Amma jinin haila shine nono a ciki, shi kuma ya rikida ya zama nono a waje, kuma duk abincin yaro ne. Kun fahimci wannan?
To wannan shine abin da yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa iyaka. Bincike ya tabbatar na malaman likitancin addini da sauransu kan cewa yaron da ya sha nono sama da waɗannan kwanakin yana gamuwa da cututtuka daban-daban. Mafi munin cututtukan shine cutar taɓin hankali, ko dai ka gan shi wawa-wawa, gaula-gaula, sauna-sauna, saba likita saba likita haka, saboda ya sha nono sama da me lokacin da ya kamata ya sha. To sannan wannan suka ce yana iya haifar masa da cutar daƙiƙanci, ya zama balidi, daƙiƙi, duk yadda zaka so ya fahimta ba zai fahimta ba, saboda ya ci abinci expire wanda ya wuce me ya wuce lokacinsa. Da haka mu kula da kyau, idan matarka ta haihu a wata 6, ba ta aka yi dolen dole ba, amma in za ta shayar da ɗa to kar ta wuce me wata 24, shine shekara 2. Wa fisaluhu fi amaini. Cewa a yi shekara 2 ba fa dole ba ne, kamar yadda muka faɗa, ana iya ragewa. Mafi yawancin shari'a ta faɗa mutum zai iya shayar da ɗansa wata 2 kawai ya yaye shi. Za ku ga wasu iyayen sukan gamu da wata larurar da take sa su yaye ‘ya'yansu a gaggauce. Kila ta haihu kuma za ta je aikin haji, sai ta shayar da shi na ɗan wani lokaci kawai sai a yaye shi sai ta tafi. Wannan yana faruwa. Kuma wani abincin yana iya riƙe yaro ko ba nono ba a lokacin, duk da nonon ya fi, amma dai wani abincin ma yana iya me riƙe yaro ba sai nono ba. Shi nono ya fi dacewa da yanayin da yaro yake ciki ta fuskar laushinsa, da kuma Ubangiji shi ya shirya masa wannan abincin ya zama abincinsa a wannan level ɗin. To ka ba wani wanda zai shirya abincin da ya dace da shi sama da Allah, saboda shi ya fi sanin kayansa. In an koma ana ba yaro madara za ta iya riƙe shi, amma dai ba kamar ruwan nonon uwarsa ba, wanda bincike ya nuno ya gano mafi yawancin yaran turawa da suke shan nonon shanu shi yasa ba su da hankali. Mutum ne amma ya sha nonon saniya, dole ya harbi uwarsa, dole ya mare ta wani lokaci, dole ya dake ta. To haka hatta 'yan zamani, 'yan boko, da mace za ta ce ita ba za ta shayar da ɗanta nono ba saboda kar mamanta ya saurin zubewa ta tsufa, ana haihuwa yaro sai a ɗora shi akan madarar shanu. Za ka ga tarbiyyar su ba kamar ta tarbiyyar sauran yara ba, in dai sun samu tarbiyya, musamman ta wajen girmama iyayen. Za ku ga waɗancan yaran suna da hankalin awakai awakai, tumakai tumakai. ‘Ya'yan mutane ne amma da hankalin tumakai. Larabawa ko a lokacin jahiliyarsu su ma suna da al'adar uwa ba za ta shayar ba don tattalin lafiyarta da tattalin kada ta yi saurin tsufa. To amma su dabarar da suke yi, sai akan samu wasu matan, kaga mutane ne su kuma, sai su sha wani abin da su ga su ba su suka haihu ba, amma ruwan nono zai wadata, su kuma sai su rinka shayar da 'ya'yan mutane ana biyan su kuɗi. Za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma an masa irin wannan shayarwar. Suwaiba ta shayar da shi, sannan Halimatu Sadiya ma ta shayar da shi, duk da cewa shi akwai larura biyu. Larura ta farko shine waccan al'ada da aka gada iyaye da kakanni. Larura ta biyu shine rasuwar mahaifiyarsa tun yana ɗan yaro ƙarami, da haka sai ya zama cewa wata ta shayar da shi a madadin mahaifiyarsa. To dai wannan ya nuna yin hakan ba laifi ba ne, amma in so samu ne ya zama mutum ne zai shayar da mutum, ba da nonon akuya ko nonon raƙuma ko nonon tinkiya ba, domin ƙwaƙwalwar bata riga ta gama zama cikakkiyar ta mutum ba. To sai ka ɗora masa abincin shanu ko nonon shanu ko nonon tumaki, to da nonon za a haɗa a gina mai ƙwaƙwalwar, dole sai ka samu wani rabin ɗabi'a sa ya ɗebi ta dabbobi dabbobi. To amma lokacin da mutum ya girma ya zama cikakken mutum, dan ya sha nonon saniya ba wata matsala ba ce, halittarsa lokacin ta riga ta gama mai kammala, ta gama cika. Dan ya sha nonon raƙumi ba matsala ba ce, ƙwaƙwalwarsa ta riga ta gama ginuwa gini irin na mutane. Da aka nonon saniya a wannan lokaci ko nonon taguwa ko nonon akuya duk ba zai canja masa halitta ta fuskar ginin ƙwaƙwalwa ko ginin gangan jikinsa ba. Allah ya sa mu gane. Da haka wannan shine ya kamata iyaye su yi hattara, maza da mata, game da sha'anin shayarwa, domin kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu yana da haƙƙi. Uwa ba ta da damar ta yanke hukunci akan shayar da ɗa ita kaɗai, duk da nononta ake sha, amma bata isa ta ce ni kawai zan yaye ba. Kamar yadda uba bayi da damar dan takamar yana aurenta ya ce dole sai kin shayar min ɗa lokaci kaza ba. A'a, sasantawa ake, sulhu ake yi, tattaunawa ake. Shi yasa ayoyin gaba sai Allah ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima.
Fa in arada fisalan, in uwa da uba suka so su yaye ɗa, an taradin, bisa ga yarjejeniya, wa tashawurin, da shawartar juna, fala junaha alaihi ma, babu laifi, kowane lokaci sa iya yaye ɗansu. Wata ɗaya aka shayar da shi, uban ya ce ke ni dai a shayar da yaron nan, ta ce ni ma dai haka, shikenan. An gane ko? Amma ba ta da dama ta ce kai ni na gaji, ya fiye tsotsa, wallahi ni ka san yadda za ka yi da ɗanka. A'a, sai dai a lokacin da uwa da uba suka rabu, to ita shayarwa tana da wasu dokoki da ƙa'idoji, saɓanin in iyaye suna tare a ƙarƙashin igiyar aure guda. Idan baka aure da matarka amma ta haifan maka ɗa, to a yanzu tana da damar ta ce ba za ta shayar da ɗan ba sai an biya ta kuɗi, ta yanka maka kuma dole ka biya. An gane ko? Shine Allah ya ce wa in arda'ana lakum fala junaha alaikum, ko ba'atuhunna ujurahunna. Idan suka shayar muku da mata da ƴaƴanku, to ku ba su ladaddakin su. Ma'ana in ta ce sai ta biya, sai an biya ta kai. In kuma ta ce ko da kuɗin ma ba za ta biya ba saboda zafin an rabu, to anan dole kai uba kai ta kama, sai ka je ka nemi wata ta shayar ka biya, ko kuma ka rinka sai masa madarar kamar yadda ake yi a al'ada. Wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. In gaddama ta tufke tsakanin iyaye suka kasa sasantawa da sulhuntawa akan shayar da ɗansu saboda rabuwar aure, Ubangiji ya ce fasaturdi'u lahu ukhra, to shi uba ya ɗauko ƙodagon wata ta shayar masa da ɗansa, dan ɗan nasa ne, haƙƙin shayarwar a wuyansa ya rataya. Amma in uwa ta yadda ta ce za ta shayar amma sai an biya ta, to dole a biya ta. An gane ko? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To da haka dai wannan shine shayarwa. Malai ce kitabun rada, littafin shayarwa. Akan ce rada'u, akan ce rada'atu, yuzakkaru wa yu'annasu. Anan an kawo rada'u, an gane ko? Mufrad a Qur'ani, liman arada ayyutimma rada'ata, ayyutimma rada'ata mu'annas. Waɗansu malaman suka ce rada jam'i ne, shayarwa iri daban-daban. Littafin zai bayani akan hukunce-hukuncen shayarwa. To kaga shayarwar ta fuskar hukunce-hukunce ba ɗaya ba ce, ta bambanta. Shayar da wanda aka haife shi wata kaza da wanda kuma aka haife shi wata kaza ta bambanta gwargwadon saɓanin lokacin haihuwa. Hakanan shayarwar wanda uwarsa da ubansa suke tare kuma ba sa faɗa daban da shayarwar wanda uwarsa da ubansa sun rabu kuma ba sa faɗa daban da kuma wanda sun rabu kuma suna faɗa daban. Kaga kenan kitabun rada littafin hukunce-hukuncen shayarwa daban-daban daban. An gane ko? Suka ce domin ismul jinsil jama'i ne, ana bambance mufrad ɗinsa da jam'insa da ta'u ta'anis, kamar nahalu da nahalatu. Nahal ƙudajen zuma da yawa, nahalatu ƙudan zuma ƙwaya ɗaya, namulu tururuwai da yawa, namlatu tururuwa ƙwaya ɗaya, shajaru bishiyoyi da yawa, shajaratu bishiya ƙwaya ɗaya, baƙaru shanu da yawa, baƙaratu saniya ƙwaya ɗaya. To haka nan rada'u, rada'atu. Malai ce babun, babi kenan, ya harumu minar rada'ati ma ya harumu minal wiladati. Yana haramta daga shayarwa irin abin da yake haramta ta sanadiyar haihuwa. Mana duk wanda ya kasan sanadiyar wata alaƙa ta haihuwa tsakaninka da shi ba aure, to haka in shayarwa ta haɗa ka da shi, wannan shayarwar ta sanadiyar ta ita ma auratayya tana haramta. Yanzu misali, ɗan da ka haife shi a cikinka ko ‘yar da ka haifa a cikinka, akwai aure tsakaninka da ita? Babu aure ko? To haka ‘yar da ba kai ka haife ta ba amma kai ka shayar da ita, yanzu ta zama kamar ‘yarka ta cikinka, ba aure. ‘Yar da ka haife ta a cikinka, ‘ya'yanta za ka aure su, jikokinka kenan, akwai aure? To haka ‘yar da ka shayar, jikokinta ma babu aure tsakaninka da su. Duk yadda kaga tsarin yake a wajen haihuwa, to haka tsarin yake a wajen me? Shayarwa, taro da taro. Babu aure tsakanin uba da ‘yarsa, ko ba haka ba? Babu aure tsakanin ɗa da uwarsa. To haka babu aure tsakanin uban shayarwa da uwar shayarwa da ɗan da suka shayar.
Wannan shine formula gamammiya da manzo Allah ya bayar: ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min al-wiladati. Duk abin da haihuwa take haramtawa ta fuskar auratayya, to shayarwa ma ta haramta shi. Da haka sai mutane su yi hattara, su san tukuna mecece shayarwar, sannan kuma ta ina aka haɗu ta shayarwar. An gane ko? Shayarwa iri-iri ce, sannan kuma dangantakar duk wanda ya shayar da kai dole ka santa, irin yadda kake kiyaye dangantakar iyayenka, domin sanin wannan yana sa ka san wa za ka aura, waye ba za ka aura ba, waye halatta ku yi auratayya, waye bai halatta ba. Hadisi mai lamba ta 916, hadithu Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana indaha. Nana Aisha ta ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya kasance a wajenta, ko dai a gidanta ko a cikin ɗakinta. Wa annaha sami'at sauta rajulin. Aisha katsan sai ta ji muryar wani mutum, mai babban mutum, ba wai yaro ba. Ta jiyo muryarsa daga ƙofar gida, yasta'zinu fi baiti Hafsata, shi kuma yana neman izini zai shiga ɓangaren Nana Hafsa, domin da Hafsa da Aisha gidansu ɗaya ne. Matan Annabi wasu gidansu ɗaya, wasu gidajensu daban-daban. To Hafsa da Aisha gidansu ɗaya. Wata rana Annabi yana ɗakin Nana Aisha, sai wani mutum ya shigo gidan yana sallama kuma zai shiga ɓangaren Hafsa. To Aisha tana tare da Annabi, sai ta jiyo muryar mutumin. To kuma Aisha ta san mutumin, sai ta ɗau muryarsa. Aisha qalat Aisha, sai Aisha ta ce, fa qultu ya Rasulullah, nan take sai na ce, ya ma'aikin Allah, urahu fulanan, ina zaton fa wane ne mai sallama can, na ji muryarsa kuma na kiyaye. Li'ammi Hafsata min ar-rada'a, shi mutumin ɗan baffa ne ga Nana Hafsa amma ta wajen shayarwa. Me ake nufi da ɗan baffa? Wan uba ko ƙanin uba shine baffa. To ɗansa shi ake cewa ɗan baffa. Wanda da babanka da babansa uwarsu ɗaya shine ɗan baffanka. Ko da babansa da babanka wa da ƙani ne, uwa uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi ko kuma li'abbi. To wannan shi ake kira da me? Ɗan baffa. Ko ma li ummi na babanka, duk dai ɓangaren uba su ake kira am. Bahaushe ya ce baffa, an gane ko? Wanda da babanka da shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, baffanka ne. Wanda da babanka da shi ubansu ɗaya, baffanka ne. Wanda da babanka da shi uwarsu ɗaya, baffanka ne. Kun ga ɗayan alaƙa uku: ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko kuma uwa ɗaya. In dai ta ɓangaren uba ne, to wannan duk shi ake kira da sunawa baffa. To ɗan wannan mutumin shi ake ce da shi li'amminka, ɗan baffanka, wanda Bature yake ce da su cousin ko cousins, cousins. To da haka shi wannan mutumin ɗan baffa yake ga Nana Hafsa, amma ba ta haihuwa ba, ta shayarwa. Ma'ana wanda ya shayar da Hafsa ko matarsa ta shayar da Hafsa, yanzu ba ya zama baba ga Hafsa ba? To shi kuma wannan mutumin ɗan uwansa ne. Da haka kaga yanzu shi kuma ya zama baffan Hafsa. In wan babanka ya zama baffanka, to wan baban wanda ya shayar da kai, wan wanda ya shayar da kai shi ma ya zama me? Baffanka. To da haka shi wannan mutumin baffa zai zama a wajen Nana Hafsa, amma ta wajen shayarwa. Baffa ta wajen me? Shayarwa, ba ta wajen haihuwa ba. To shine Nana Aisha take gaya wa Annabi, tace ina zaton wane ne dan baffan Hafsa ne ta wajen shayarwa. An gane ko? Faqalat Aisha, Aisha sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, hadha rajulun yasta'zinu fi baitika, ga fa wancan mutumin yana neman izini zai shigo gidanka wajen matarka. An gane ko? Yanzu kai ne kana zaune a gidanka, sai wani ya shigo yana neman izinin ya shiga wani ɓangare na ɗaya daga cikin matanka. Ba faɗa za ka yi ba, sanin waye tukuna da farko shine. An gane ko? Aisha take gaya wa Annabi, gashi can mutum ne yana neman izini zai shiga wajen matarka, amma ɗan baffanta ne na shayarwa. Aisha qalat, sai ta ce, faqala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki ya ce, urahu fulanan, ai ina zaton ni ma wane ne. Ma'ana mutumin da Aisha ta ce tana zato, shi ma Annabi ya ce ina zaton ai wane ne. Li ammi Hafsata min ar-rada'a, dan baffan na na Hafsa ne amma ta wajen shayarwa. Faqalat Aishatu, sai na Aisha ta ce, law kana fulanun hayyan, ai kenan da wane ma yana da rai, shi kuma wanan da Aisha ta faɗa ita ma nata ɗan baffan ne na wajen shayarwa.
Ma'ana tunda Annabi zai bar wane ya shiga wajen Hafsa saboda ɗan uwanta ne na shayarwa, ɗan baffanta ne na shayarwa, Aisha sai ta ce kenan ni ma yanzu da wane yana da rai, tana nufin nata ɗan baffan ita ma. An gane ko? Ta ce da kala alayya, kenan ni ma yanzu da wane yana da rai yanzu zai rinka shigowa wajena? Ta tambayi Annabi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na'am, sai Annabi ya ce ƙwarai kuwa, da yana nan ke ma naki zai shigo ba laifi. Innar rada'ata tuharrimu ma yuharrimu ma yahrumu min alwilada, lalle ita shayarwa tana haramta irin abin da yake haramta daga haihuwa. Ma'ana duk kishinka, wan matarka ya zo zai shiga gida sai kai kishi da shi, kaninta sai kai kishi da shi, ɗan baffanta sai kai kishi da shi, duk da cewa zai iya aurenta, to amma a wannan lokacin ba me ba damar auren tunda mata aure ce. To ina mai cewa kuma miji bai da damar ya izini a shiga gidansa? To in ni ban yi izini a shiga gidana ba, waye zai yi izini a shiga gidan? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini an shiga gidansa. Kuma za mu ji a nan gaba bayan ayar cikin Suratul Ahzabi ta sauka ne abin ya faru. Ballantana ka ɗauka cewa ayar ta hana ni ta kulle ƙofa. Shi yasa nace fassarar ta Kala Kato ce, ba a yi karatu ba, ba a fahimce ta ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabu Shahadati, babu shahadati alal ansabi war rada'il mustafid. An gane ko? Mala ya ce babu tahrimur rada mimma il fahali, babin da yake magana akan haramcin shayarwa daga ruwan barde ko mai gida. Asalin kalmar fahalu a Larabci shine namijin kowane abu. Namijin rago ana iya cewa da shi fahalu, namijin saniya ana iya cewa da shi fahalu, namijin taguwa ana iya cewa da shi fahalu, kai namijin mutum ma za a ce da shi mai fahalu. Ita kalmar fahalu ɗin kawai tana nufin namiji, kamar da Hausa ka ce barde ɗin. Ita kalmar barde tana nufin wani sadauki namiji, sawa'an namijin mutum ne ko namijin dabba ne ko ma menene, barde. An fahimta? Yawwa. To ana shayarwa tana haramta daga ruwan namiji. Abin nufi, ai da ake cewa wane ya shayar, wane ya shayar, shi namiji yana shayarwa ne? Yana da nono ne? To wa yake shayarwa? Mace. To amma me yasa hukuncin yake shafan namijin? Saboda asalin nonon mace yana da alaka da maniyin mijinta. Na daga cikin abin da ke Allah yake haɗawa ya yi wa mata ruwan nono da shi shine me? Maniyin namiji. To kaga duk matar da aka sha nonanta yanzu kamar ne an haɗa dangantaka ne da wa? Da mijinta. Saboda nonon da aka sha yana da alaƙa da me? Da ruwan namijin. Da haka hukuncin bai takaita akan matar ba, har akan me? Mijin. Yanzu da matarka za ta shayar da yarinya, ba ka cewa ba ruwana, ai ita ta shayar, su suka jiyo, ni aurarta zan yi. A'a, ta zama yakka ko kana so ko baka so. Kuma wannan matar, yarinyar da matarka ta shayar, yanzu duk 'ya'yan da yarinyar ta haifa sunan su jikokinka. Babu aure tsakaninka da su har abada, kamar yadda babu aure tsakaninka da 'ya'yan cikinka da jikokinka. An fahimci wannan? To wannan shine abin da babin yake bayani akai. Hadisi mai lamba ta 917, hadithu Aisha, hadisin dai Aisha uwar muminai, qalat tace ista'azana alayya Aflahu akhu Abi Qaisin. Aflahu dan uwan aku dan uwan bani Abi Qais. An gane ko? Wani mutum ne sunansa Aflah. To sannan Abu Qaisin din kabila ce, ma'ana dan uwan wannan kabila ana nufin dan cikin su, kamar yadda Allah ya ce wadhkur akha adin, tuna dan uwan Adawa, ana nufin ba'ade dan uwan shi ma dan cikin su. Zaka iya cewa dan uwan Katsinawa kana nufin ba Katsine, dan uwan Kanawa kana nufin ba Kano, dan uwan zage zagi kana nufin ba Zazzagi. Su Larabawa suna faɗar haka, a madadin su ce kawai dan cikin su ne, sai a ce dan uwansu, ana nufin dan uwansu na me? Na dangantakar jini. An gane ko? Da Annabi Hudu da Allah ya ce da shi dan uwan Adawa, ana nufin shi ma ba'ade ne a kabila, domin Adu ɗin kabila ce, sunan wani kakansu ne ya yi tasiri ake gaya musu, sai sunan ya zama kamar na kabila, kamar a ce na Dabo, kaga sunan kakan Kanawa ne, Malam Ibrahim Dabo. Na Dikko sunan kakan Katsinawa ne, sai a ce na Dikko ɗakin kara. To haka su ma sai a ce da su Adawa, Sunan kakansu ne. To da shi wannan mutumin sunansa Aflahu, amma ɗan ƙabilar Abi Qu'aisin ne. Ta ce wannan mutumi Aflahu ya nemi izinin zai shigo wajena. Ta ce ba da ma unzilal hijab, bayan ayar cikin Suratul Ahzabi ta sauka. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza da'imtum fantashiru wa idza da'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith. Bayan wannan ayar ta sauka ce wacce ba a fahimta ba. Faƙultu, Aisha ta ce sai na ce la azanu lahu, ba zan masa izini ba hatta asta'azana fihin nabiyya, sai na gaya wa annabi. To bari mu ji inda annabi zai ce a'a, ai aya ta sauka, to shikenan abin da ka faɗa shine daidai. Shi yasa dan Allah a je makaranta, a daina ana bara ana karuwa. In za a yi karatu a yi karatu, in kuma za a yi shiriri ta siyasa a tsaya a yi shiriri ta siyasa. Da haka ya ce ta ce ba zan yi masa izinin ya shigo ba sai na gaya wa annabi. Fa inna akahu Aba Qu'aisin, domin dan uwansa Abu Qais, laisa huwa arda'ani, ba shi ya shayar da ni ba, walakin arda'atni imra'atu Abi Qais, matarsa ce ta shayar da ni, ba cinya ba kafar baya, ba mijin ne ya shayar da ni ba, matar ce ta shayar da ni. To ai kaga duk abu ɗaya ne ko? Abin da muka faɗa a baya ne. Kada mutum ya ce ai mata ce ta shayar ba ruwan miji. A'a, ai shi nonon matar daga ina ya samo asali? Da maniyin mijin. Da haka in dai matar mutum ta shayar da kai to kamar shi ne ya me ya shayar da kai. Duk hukuncin da ya hau kan matar shi ma ya hau kansa. Duk abin da ya haɗa ka da matar yanzu shi ma ya haɗa ka da shi. Da haka Aisha ta ce ba wai wancan ne ya shayar da ni ba, yayansa ne, shi ma yayan ba shi ya shayar da ni ba, matarsa ce. To bari ku ji abin da annabi ya ce. Aisha ta ce fa dakhala alayya annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ana tsaka da haka sai ga annabi ya shigo gida. Ba magana ta kare ba. Fa qultu lahu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inna Aflaha, lalle Aflahu akha Abi Qu'aisin, dan uwan Abu Qu'aisi, ista'azana, ya nemi izinin zai shigo min gida, fa abaitu an azana, sai na ki in masa izini, hatta asta'azinaka, sai na nemi izininka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, wa ma mana'aki an ta'azinina, me ya hana kiki masa izini? An ta'azinina ammaki, me ya hana ke ko ki wa baffanki izini? Ma'ana shi mai gida yana iya ba wa matar gida ma izini, duk wanda ya zo ya shigo na yi miki izini. Kamar yadda mai gida yana da damar ya ce wa matarsa duk inda za ki tafi ba sai kin gaya min ba ma je ki. Yadda ce take kawo haka. In ka san wace ce matarka za ka yi mata wannan izinin, shari'a ba ta hana ba. Shari'a ba ta hana ba. Izinin a shiga gidanka ko izinin matarka ta fita a hannun wa yake? A hannunka yake. Shi yasa manzo Allah ya ce da mata ku sani mazan ku suna da haƙƙi akan ku, daga cikin haƙƙin kar ku shigo musu da wani gida sai da izinin su. Ashe izinin nawaye? Namiji ne. Izini namiji ne. An fahimci wannan? Abin da zaka ce a'a shine mata ta ta fito gaban mutane babu hijabi, wannan ba mijinta ba ko ma wane ne bai da dama ya mata wannan izinin in dai mutanen ba muharramanta ba ne. Ko miji ne ya ce wance fito haka ba hijabi ba komai suwana ne, ba a yi masa izinin wannan ba, ya wuce matsayinsa. Amma fito gaban suwa ne da hijabinki, ba wanda ya ce miji bai da wannan izinin. Duk kuma wanda ya faɗi wannan to sai kawo mana hujjarsa da dalilansa. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo hadisi, kawo littafi, ka buɗe, ja mana bakin ka fassara, sai mu ga ina ne. Inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Musamman a matsalar ilimi ba a ci da ƙarfi, ba a ƙarya. Ba inda za ka yi ƙarya a saurin ƙure ka irin ame a ilimi, ba a ƙaryarsa, ba a ƙaryarsa. Dan kawai ka zo ka jawo aya baya nuna cewa ka san me aya ta faɗa fa. Mafi yawanci ma mu a ƙasashenmu masanan ayoyin ba su san fasararsu ba. Iyayenmu gaddawa a cikin kaso 100, 85 ba su san me suke karanta ba. Kuma duk da haka ba za ka ce ba su karanta aya ba, amma ba san ta ba, ba san ina ta dosa ba, su kawai bakin suka sani, fassara kuma ba sani ba. Shi yasa na faɗa, jahili shi ake ci da buguzin, sai ya ce to ai wane ma baki ya aya ya ja, shi ma wane ma aya ya ja. A'a, Ai ba a jan ayar gizon ke saƙa ba. Shi ma hadisi ya za, shi ma hadisi ya za, ba a jan hadisin gizon ke saƙa ba. A me ayar ta ce, me hadisin ya ce, kuma da me aka dogara wajen a ce. Ba ni ne kawai zan zo in fassara aya in yi shiru ba, ai ba ni aka yi wahayi ba. Dole sai na goya ayar da hadisi, kuma sai na goya da fassara wani magabaci, to shine na kuɓuta. Amma kawai in zo in ja aya, yan qalu dakhalu ala Dawuda ba aya bace? To amma fassararta tana nufin me dakali? Thumma radadnahu asfala safilina, mun bi shi ridididi, masu silifas ne suka tsira. Ya kaga wannan shiriri ta kenan. Daka shi jahili baya iya gane waye malami. Bahaushe ya hikimar zance ya ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Amma jahili baya iya cewa wane malami, yau kai ka san ma ilimin ne, ina aka hanya take. Ba a tambayar kaza hanyar rafi, wa ake tambaya? Agwagwa. Tambayi agwagwa sai ta baka bayani, ita take da alaka da rafi. Amma yau yaran yan siyasa su suke faɗa wane malami ne, wane ba malami ba ne, wane malami ne, wane ba malami ba ne. Sannan na faɗa zan nanata, jin yare ba ilimi ba ne. Bahaushe ya ce hangen dala ba shiga binni ba ne ba. Yanzu munan duk Hausawa ne, amma malamai ne? Yanzu a cikinmu akwai wanda zai je wata jami'a a ce zo ka karantar da Hausa? Amma Bahaushe ya ce babanka, Bahaushe ne babanka, yaren uwarka ne da ubanka, amma ba a yadda ka san shi ba. Ilimi ai ba ƙarya ba ne. Dan Imru'ul Qais yana waƙa sai ya zama malami? Dan ana kafa hujja da maganar Imru'ul Qais sai ya zama malami? Yanzu kamar ni ne in ce kamar yadda Sa'adu Bori ya ce bori ya koma ga yara, shi kenan Sa'adu Bori ya zama malami saboda na yi kafa hujja da maganarsa? Kamar yadda Na Ramba ya ce kaza, kamar yadda Shata ya ce na tsaya ga Annabi Muhammad, sai ya mai da Shata malami? To ana kafa hujja da maganganun masu hikima baya nuna malamai ne. Shi Imru'ul Qais kwata kwata ma bai zo zamanin annabta ba fa, ba ma guje ne, a zamanin jahiliya aka yi waƙarsa can ya gama. Wai yanzu kake cewa malami ne shi saboda baka ma san malinta ba, baka san ina aka kama hanya ba. Imru'ul Qais malami ne saboda to ai kowane balarabe ma malami ne, Abu Jahil ma malami ne. In ko da balarabe, in dai yare shi yake mai da mutum malam, to duk Larabawa malamai ne. In dai kafa hujja da maganar balarabe ta hikima kawai ya faɗi wata magana akan titi ita ce malinta, to duk su Shata malamai ne, duk su Ɗan Ƙwairo malamai ne. Da ana kafa hujja da maganganunsu a Hausa, shi ma ana kafa hujja ne da maganarsa a me? A Larabci, a tsantsagwaren yare. Amma ka sani ilimi daban, yare daban. Shi yasa ko jami'o'i yau ka je za ka ga ɓangaren masu koyon yare daban, ɓangaren masu koyon ilimi kuma daban. Yanzu in ka je akwai masu koyon Larabci a matsayin me? Yare. Akwai masu koyon Turanci a matsayin yare, masu koyar Hausa a matsayin yare, Department of Languages ko Faculty of Languages. To sannan kuma akwai masu koyan dirasatul Islamiyya, Islamic studies, ilimin addini wannan kadai. Shi yasa in an zo interview liman ba a ɗaukowa daga Faculty of Arabic, ba a ɗauko liman daga Arabic kawai, tsantsagwarin Balarabe ne shi. Manzo Allah ya faɗi ka'idojin limanci, ya ce daga ciki akwai yare. Dan ka iya Larabci kawai sai ka zama liman? Ruwa da ruwa cikin cokali ya isa mai hankali ya yi wanka. Larabawa suka ce laqad asma'ata launa dai ta hayyan walakin la hayata liman tunadi. Wannan bayanin ya ishi mai hankali ya fahimta, amma da da hankalin fahimtar. Matsalar shine yanzu an yi gaba zaka ga wani ya shilla yayi yamma, ana ga kura yana ga yaƙi, ana ga yaƙi yana ga kura. Dan Allah mu rinƙa yau kanmu adalci, mu rinƙa yau kanmu adalci. Wannan ya nuna maka shi malami zai shiga ko ina ya rawa, amma duk wanda ba shi ba in ya ƙetaro gonarsa to sai ya yi tsaraici, tsaraicin biri zai yi. A duniyar masu ilimi kana sama duwawunka yana gwalewa, ane ma dariya, jahilai kuma suna aha yayi sama, yayi sama. Allah ya sa mu gane. To da dai wannan bawan Allah na Aisha ta ce ni ba shi ya shayar da ni ba, matarsa ce ta shayar da ni. Daka ta ce fa abaitu an azana, naki in masa izini hatta asta'azinaka, Har sai na nemi izinin ka ya ma'aikin Allah. Fa qala annabi, sai annabi ya ce da Aisha sallallahu alaihi wa sallam, wa ma mana aki, ke ko me ya hane ki an ta'azanina ammaki, ki wa baffanki izini? Ma'ana annabi ya bata dama, ya fawwala mata haka a hannunta. Qultu, sai na ce in ji Aisha, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innar rajula laysa huwa arda'ani, shi fa mutumin ba shi ya shayar da ni ba, walakin arda'atni imra'atu abi Qaisin, sai dai matar dan uwansa ce ta shayar da ni. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, izini lahu, ke dai ki masa izini, fa innahu ammuki taribat yaminuki, ai baffanki ne ke kuwa, kin kasa ganewa. Kalmar taribat yaminuki kalma ce da Larabawa suke faɗa, ba sa nufin ma'anarta. Kamar a Hausa ne idan wani ya maka abun dariya ko jika ya wa kaka abin dariya ta ce ɗan asara ki, ba tana nufin yayi asara ba, ko shegen maza, ba tana nufin bai da uba ba. Wata kalma ce ta al'ada ta gargajiya ake faɗarta ko dai a nuna wa mutum ya yi kuskure ko kuma ya ba da wani abin mamaki. To haka Larabawa in suka ce taribad yaminuki ko taribad yaminuka ko taribad yadaka, asalin ma'anar kalmar zaka talauce, ma'ana hannunka zai taɓa ƙasa. To cewa hannu zai taɓa ƙasa ɗayan biyu ne, ko dai mutum ya fito fito alamar talauci, ko kuma ana nufin ya yi sana'ar da zai samu kuɗi kamar noma. Da haka kalmar za ta iya ɗaukar ma'anar kyakkyawar addu'a, za ta iya ɗaukar ma'anar mummunar addu'a, amma dai su suna faɗarta ba da nufin lafazinta ba, sai dan da nufin wata ma'ana da suka gada iyaye da kakanni. Na sha buga mana misali da wannan, kamar zagi ne a wajen yabo. Na ga wata shegiyar yarinya ko shegiyar mota, ba zagi ba ne a wajen 'yan birni, me yabo ne, yabo ne. Ko a ce zamanin fa ya sa tabarau, garin ya sa tabarau, to me kenan? Ana nufin ya yi kunci, ko ba haka ba? Ko a ce wane ya faɗa kwata, kaga wani sai ya ɗauko buta ya ce to ga ruwa ya wanke, to baka san me ake nufi ba, ba ɗan yaran ba ne kai. Idan aka ce wane ya faɗa kwata a Hausa, ba suna nufin ya shiga kwatami da aka sani ba, yana nufin ya shiga me? Talauci da yanayi. To su ma Laraba suna da irin wannan. Da haka annabi ya ce da Aisha, taribat yaminuki, ma'ana ke kwa kin kasa ganewa, ki ƙyale shi ya shigo mana, ai shiga irin wannan gida ba matsala. To ina magana cewa ba izini wani ya shiga gida, ko miji ma bai da izinin ya ce wani ya shigo gidansa, sai kai. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, suratul Ahzabi, babu qaulillahi ta'ala in tubdu shay'an aw tukhfuhu. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 918, hadithu Aishata, hadisin Aisha uwar mumine, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, ista'azana alayya Aflahu, Aflahu ya zo neman izini na zai shigo gidana, in ji Aisha. Falam azana lahu, ban masa izinin ba. Faqala, sai ce, atahajabina minni wa ana ammuki, yanzu kina ma tsare kanki ne daga gare ni alhalin ni baffanki ne? Kamar uba ne ya ga yarsa tana ganin sa sai ta tafi a guje za ta saka hijabi, ba sai ya dariya ba? Kai ka haife ta, kai kai mata tsarki, kai ka ci kashinta da komai, kuma yanzu take luɓe jiki, ai kaga abin mamaki ne. To haka uba na shayarwa, an gane ko? Aisha ta hana shi ya shigo, shi kuma baffanta ne na shayarwa, ma'ana ɗan uwan wanda matarsa ta shayar da ita ne. To shine sai mamaki shi kansa ya kama shi, yace yanzu ni kike buyawa alalin ni baffanki ne na shayarwa? Aisha ta ce, qultu, sai na ce, wa kaifa zalika, ta yaya haka, ta yaya ka zama baffana na shayarwa? Kala, sai ce, arda atki imra'atu akhi, yayi matar dan uwana ce ta shayar da ke, daka yanzu kin zama kamar ƴata, kamar yadda ƴaƴan wannan dan uwan nawa suke a wajena kamar ƴaƴana. Da aka ya ce bilabni akhi, kuma ta shayar da ke ne da nonon dan uwan nawa, ma'ana nonon da ta samu ta jikinsa sanadiyyar saduwar aure. Faqalat, sai Aisha ta ce, sa'altu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sai na tambayi Annabi bayan haka ta faru tsakanina da shi, da ya gaya mun ban yi musu ba, amma sai na bari sai da Annabi ya dawo sai na tambaye shi, ga tattauna da ta shiga tsakanina da wane, ga abin da nace kuma shi ma ga abin da ya ce. Faqala, sai manzon Allah ya ce, sadaqa Aflahu, izni lahu, Aflahu yayi gaskiya, yi masa izini ya shigo gidanki.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu shahadat, babu shahadati alal asbabi alal ansabi war ruda'i al-mustafid, babin da yake magana akan shaida ga dangantaka ta jini da kuma shayarwa wacce take mai faɗi. Babu taharim ibnati al-akhi min ar-rida'a, babin da yake bayani akan haramta auren yar ɗan uwa na shayarwa. Idan wanka matarsa ta shayar da wata yarinya, to yanzu kai kanka ba za ka aure ta ba, saboda yanzu shi ita yarinya a wajen wan naka kamar me? Yarsa take. To ko tunda kamar yarsa take, kai ma yanzu ta zama kamar me? Yarka, babu aure tsakaninku. To wannan hadisin, a wannan babin abin da zai karantar da mu kenan. To kun ga a hankali muna fitar da hukunce-hukuncen shayarwa daki daki ko? Da haka in ka ga wata yarinya kana son ta, kar ka bari matar wanka ta shayar da ita, kar ta haramta ma, sai kai maza ka datse. Dan ba haka ba za ka ga za a yi ga koshi ga kwanan yunwa. Hadisi mai lamba ta 919, hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas. Kala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa fi binti Hamzata, game da diyar sayyidina Hamza, Hamza ibn Abdul Muttalibi. Shi Hamza da Abdullahi mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya suke. To Hamza wanda yana daga cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu, wanda Annabi ya kira shi da sayyidu shuhada, shugaban masu shahada, an gane ko? Ya mutu ya bar ya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi kaga in normal ne ba wata matsala, Annabi zai iya auren yar, saboda dan ƴaƴan maza suke, dan wa da dan ƙani suke tsakanin yar Hamza da Annabi, za a yi aure ko ba haka ba? To amma Annabi sai ya ki auren yar Hamza, saboda me? Za mu ji dalili. Manzo Allah ya faɗa game da ‘yar Hamza ya ce la tahillu li, ba za ta halatta in aure ta ba ita wannan yarinya, saboda me? Ya harumu minan rada ma ya harumu minan nasabi, domin shayarwa tana haramtawa irin haramtawar da dangantaka take yi. Hiya bintu akhi minan rada'a, domin ita ‘yar ɗan uwana ce ta shayarwa. Shi Hamza, Suwaibatul Aslamiya ta taɓa shayar da shi, baiwar Abu Ɗalib. To ita kuma wannan Suwaibar ta taɓa shayar da Annabi. Daka yanzu Hamza ta wani ɓangare uba yake a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin ɗan uwan mahaifinsa ne ko? Ta wani ɓangare kuma fa wa yake ga Annabi. Daka shi yasa Annabi ba zai auri yarsa ba, saboda mace ɗaya ta taɓa shayar da su. Yanzu ta wannan ɓangaren wa da ƙani suke. Kun fahimci wannan? To wannan shine. Da haka a wani hadisi manzo Allah ya bayyana ya ce arda'atni wa abaha Suwaiba. Suwaiba ta shayar da ni, ta shayar da Hamza. Da haka yanzu Hamza a wajena dan uwan shayarwa ne, ta wani ɓangaren dan uwan babana ne, ta wani ɓangaren kuma wana ne na shayarwa. Da haka yarsa ba za ta halatta a gare ni ba, kamar yadda yata ba za ta halatta a gare shi ba. Daman shi dai yata ba za ta halatta gare shi ba. An fahimci wannan? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu shahadat, babu shahadati alal ansabi wa ruda al-mustafid, babu tahrimir rabibati wa ukhtil mar'ati, babin da yake bayani akan haramcin agola da yar uwan mata. Agolarka, in aka ce agola me kenan? Yar matarka, amma ba kai ka haife ta ba. Mace ce bazawara ka aure ta, to amma tana da ya. To wannan yar in dai ka tare da uwar, to wannan yar haramun ce a gare ka, babu aure. Cikin jerin waɗanda Allah ya haramta 14 akwai ita wannan, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihin. Ubangiji ya ce wa raba'ibukum, da agololinku, allati fi hujurikum, wanda suke gidajenku, min nisa'ikum, na matayenku, allati dakaltum bihin, wanda kuka tare da su. To amma in baka tare da uwar ba, kana iya canji, ana swapping ko? Eh, akwai swapping a aure. Yanzu kawai ka auri bazawara, kan a tare wata rana kawai sai ka ga wata yarinya, kila kuna tare da uwar, sai yarinya ta zo ta gaishe ka, sai ka ce wannan fa wace ce? Sai ce ai yata ce. Sai ce a to ni fa gaskiya za a yi swapping. In dai ba a tare ba, wannan swapping din ya halatta. To haka nan da yar za ka aura, kan ka tare da yar sai ka ga uwar ta dan fita dumur-dumur, sai a yi swapping. Irin abin da yake faruwa kwanan nan a gari, ai an ta yin sa ko? Wata uwa ta kashe aurenta ta je ta auri saurayin yarta. Ba laifi a cikin wannan a musulunci.
Ba laifi, swapping ta yi, amma swapping na aure, tun da dai ba a tare ba. Ka'idar Allah ta yi min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. In an riga an tare ne haramcin, amma in ba kai ga tarewa ba babu laifi, sai a sauya. Kuma yanzu idan ita uwar ta ce ni ban yadda ba, aikin mutunci ne, ya za ka ce ka koma yata? To ba sai a ba su su biyun ba, ba sun yi kwante ba kilin jaɓe ba yar ba uwa. Ai da asara gwara gidadanci. A yanzu yadda ake layin nan yayi tsawo kuma yayi nauyi, in ke baki shiga ba yar ta shiga ba shikenan ba an rage nauyi. In ke ce kika shiga ita bata shigo ba, ita ma sai ki ta mata addu'a ta shiga. To haka ake yi, amma gidadanci da rashin fahimta addini za a zo a yi ta kaza. Kuma kaga wannan yake nuna maka bambancin addini da al'ada. A al'ada duk irin wannan ana irga su wai auren cin amana ne, kamar auren kanwan matarka in kun rabu da matar ko ta mutu, ko auren kawa a ce ai cin amana ne, ko auren kaza. Ba wani cin amana, jahilcinmu ne kawai da tasirin al'ada yasa muke ganin haka. Duk abin da Allah bai hana ba, annabi bai hana ba, to waye kuma zai hana? Waye kai Allah sanin ya kamata? Waye kai annabi sanin ya kamata? Waye kai Allah sanin mutuntaka? To duk abin da ba su hana ba halal ne. Ko al'adar garinku ba ta yi, ku ne ba ku waye ba, sai ku yi ƙoƙari ku waye. Ko a gidanku za a yi surutu, gidanku ne ba a waye ba, sai a yi ƙoƙari a waye. Amma Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sun riga sun gama wayar da al'umma. In ka ga al'umma tana cikin duhun jahilci da ƙauyanci, to ita ta so. Da haka duk irin waɗannan abubuwa ya kamata mu fahimce su, mu gane su. Mutanen da da muke ganin ba su da ilimi, iyayenmu, duk irin waɗannan abubuwan su sun san su, a aikace suna aiwatar da su. Da budurwa ta da mata ta mutu sai a maye da me ƙanwata. Wata ma mata ce za ta mutu sai a kawo ƴar wanta ko ƴar ƙaninta a maye. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Saboda duk mai hankali, duk wanda ya riƙe maka ya da mutunci, wannan sirikin ba a wasa da shi. Ko ƴar ta mutu to maza maza wata ake bashi dan a zauna lafiya. Shi yasa annabi da ya bawa Usmanu ɗaya ta mutu ya ƙara masa, ta mutu ya ce da ina da ita zan ƙara ma. Irin sirikin kirki ba a wasa da shi. To amma yanzu kawai kana ganin siriki nagari kai sakiyar da ba ruwa kawai ka cuci kanka, kai kai asara. Allah ya sa mu gane. To da haka dai wannan babin yana magana akan haramcin agola. Mun faɗi sharuɗan agola da yadda take haramta. To sannan kuma da ‘yar uwar mace, ita ‘yar uwar mace ba a aurenta a lokacin da ake aure da ‘yar uwarta, in dai ba rabuwa aka yi ko ɗaya ta mutu ba. Hadisi mai lamba ta 920, hadisu Ummi Habiba, hadisin Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, hal laka fi binti Abi Sufyana? Ya ma'aikin Allah, kana da sha'awar ka sake auren gidan Abu Sufyan? Tana nufin kanwarta. Kamar matarka kuna zaune, tana da ƙanne mata a gida, wata rana kawai kuna hira ka ce ta ce da kai, wani ina ma dai ka karo da ƙanwata. Haka ta yi wa annabi. Abin da wannan yake nunawa tsarkin zuciyarsu, tsarkin zuciyarsu. Amma yanzu wata saboda baƙin ciki ba ƙanwarta ba, ko uwarta ce da ta samu da su tarayya a miji da ya halatta, sai dai uwar ta rasa. Wannan baƙin hali ne da baƙin rai da mugunta da ƙeta. Kawai ke in jifa ya wuce kanki ya faɗa kan kowa, in kin tsallake kowa ma ta kwana a ciki. Wannan alama ce ta rashin imani. Domin cikar imani shine ka so wa ɗan uwanka me abin da kake so wa kanka na alheri. Da haka abin da da yawan mata suke a yau ba addini ba ne, ba hankali ba ne, ba sanin ya kamata ba ne ba. Kuma sai an yi magana su ce wai ciwon ya mace na ya mace ne. Ƙarya ne, ba wani ciwon ya mace na ya mace. Wata macen ba, amma baki yadda ba ki matsa mata ta shigo ku samu damar bauta wa Allah cikin natsuwa. In daɗi kike ji ku ji tare, yawan wahala ce ma ku sha tare man. Amma wata wallahi dukan ta ma mijin yake, amma saboda tsabar bakin hali ba za ta bari wata ta shigo ba, bulalan ma a raba musu ba. Ai kaga ko mugunta ta kai mugunta, a ce abu mara kyau ma baka so ya samu makiyinka. Sannan yana daga cikin kuskuren mata a yau, kawai sun ɗauka duk kishiya makiya ce.
Wata fa kishiyarta bata ma taɓa ganinta ba, amma kishiya. Duk sun sa wa 'ya'yansu wannan mummunan tunanin. Kawai kalmar kishiya sun mai da ita wata kalma ta ƙiyayya, ta mugunta. Kuma wani abin da zai baka mamaki, watan da take tata da jijiyar wuya, kishiya kishiya, ita ɗin ƴar kishiyar ce. Da ba a ƙarin auren a gidansu, ita ba a haife ta ba. Ta wani abokina yake ba da labari, ya je sulhu gidan wata ƙanwarsa, tana ta wannan rashin arzikin, rashin mutunci, ita kishiya kishiya. Ya ce da ya biyo mata ta yaran da za ta fahimta duk taƙi, sai ya tashi ya ɗura mata ashar. Ya ce, mahaukaciyar banza, inda ba a auren ke a haife ki a gidanmu? Kin manta ke yar kishiya ce? Iyayenmu sun taɓa nuna wa babaki? Kin taɓa ganin faɗan kishiya da kishiya a gidanmu? Sai jikinta ya sanyi. To ka san kowa da yaren da yake fahimta. Tunda ta ki ta fahimci yaren hankali, ba sai a biyo mata ta inda ta ya kamata ba. Wallahi Allah ya kiyaye, Allah ya sa su gane. Kuma ta zo ita ta haifi 'ya'ya mata 12, kuma ita ta ce ba za a auri kowa ba. To wannan dafa su za a rinka yi a tukunya ana cinyewa, ko ya za a yi da su? Amma wata wallahi fa saboda mugun hali ta gwammace 'ya'yan nata su zauna, ita ta zauna ita kaɗai, wai kasa aure. Wallahi akwai masu faɗa haka saboda tsabar ƙeta, zuciya ta arnanci, ba mutuntaka a cikin zuciyar nan, ba sanin ya kamata, ballantana magana addini. Kin yadda ke kawai dan buƙatar ki ƴaƴanki su zauna cikin bala'i? Wannan wani irin tunani ne? Ko dabba tana haƙura da buƙatar ta akan tawa ƴaƴanta. Amma akwai mahaukatan matan da su akan kishi sun gwammace ƴaƴan nasu su zauna ɗin, su ba za su dai a ba su su kaɗai, a ba su su kaɗai. Allah ya kiyaye. To da ka ita Ramla bintu Abi Sufyan, wannan yana nuna maka tsarkin zuciyarta. Ƙanwarta ce bata yi aure ba, tana zaune a gida, kuma ta san annabi yana da damar aure. Ta zo take tallata masa, ta ce, ya ma'aikin Allah, za ka auri ƙanwata? Ƙala, sai annabi ya ce, fa af'alu maza? In auri ƙanwarki in yi mai da ita kuma? Ma'ana ba yana nufin baya son ta ba, ai hakan bai halatta ba. Ina da sha'awar ta, to in yi mai da ita? Tana nufin da ya aure, to amma kuma ai auren bai halatta ba. To annabi zai tambaye ta, me yasa kika gaya min haka? Qultu, Ramla Ummu Habiba sai ta ce da annabi, tankihu, ina nufin ka aure ta, domin cewa ta yi kana son wanke? Sai ce to ina son ta, in yi mai da ita? Ta ce ka aure ta. Kala, sai annabi ya ce, atuhibbina? A ke kina son haka ne ko ba haka ba? To yadda zaka gane mutuniyar ƙwarai ce, mutuniyar kirki ce, bari ka ji me za ta ce. Inda wata ce ta za ta kai kishiya, amma bari ka ji me za ta ce. Ta ce, ƙultu, sai na ce, lastu laka bi mukhliya, yau ni ba matar da zan hana ka aure ba ce. Macen da za ta hana miji aure ita ce a larabci ake ce da ita mukhliya, imra'atun mukhliya, daga akhalahu ne, abin nufi ya hana shi komai ko ya raba shi da kowa. An gane ko? Fa huwa mukhlin in namiji ne, fa hiya mukhliyatun in mace ce. Zaka ta ce lastu laka bi mukhliya, ni ba matan da za su zo su tsare gaban miji ba ne su ce ba zai aure ba, ni ban da wannan aƙida. Kuma har yanzu akwai masu irin wannan, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai macen da wallahi bata ɗauki kishiya matsala ba ko kaɗan, bata sa ta a gaba ba. To wannan ta zauna wa kanta lafiya. In matsalar ta a duniya 1000 ce, yanzu ta rage nawa? Ta rage wajen 500 ko ma 900 wani ya ce ko. Saboda ki sani duk matsalar da kike da ita a duniya a matsayin ki na mace, to abin da ya fi komai matsala shine ki ce wai ke ba za ki zauna da wata ba. Ya fi miki komai matsala. Duniya asali Allah bai yi ta dan mutum ɗaya ya rayu ba. Da mutum ɗaya Allah yake so a duniya, daga Adamu ba zai turo wani ba. Amma ko kina so ko ba kya so, sai kin zauna da wani a duniya, ko da sunan kishiya ko ba da sunan kishiya ba. Kuma ku duba ku gani yadda zaka gane duniya gidan matsala ce, kuma ba kishiya ce matsala ba, kawai inda aka jarabce ki nan matsalar ki take. Wata za ki ga ba kishiyar ki bace, amma bala'in da kuke yi ko kishiya da kishiya ƙarshe kenan. Wata ƙawarki ce kawai a makaranta, amma sai kishin ya shiga. Wata makociya ce, sai kishin ya shiga. Wata ƙanwar miji ce, sai kishin ya shiga. Wata ba dangin iya ba na baba, amma ba ta son ta ganki, ke ma ba kya son ki ganta. To haka duniya take. Wata kuma sai ki ga kishiyarki ce, amma zumuncin da kuke yi kowace kuka fito ciki ɗaya iya kenan. To da haka ita duniya kawai gidan jarabawa ce, inda aka jarabce ka a nan matsalar ka take. Amma kar ka ɗauka cewa wai abu kaza shine matsala. Abu kaza da ya zame maka matsala, saboda jarabawar ka a nan Allah ya sa maka. Wani a wajensa wannan ba komai ba ne.
Wani ɗansa ne matsalarsa, wani maƙocinsa ne matsalarsa, kai wani ma uwarsa ce da ta haife shi matsalarsa a rayuwa. Saboda Allah dai ba zai baka ka zauna lafiya ba. Wani uban gidansa ne a kasuwa matsalarsa, wani abokinsa ne matsalarsa, kowa da matsalarsa, kowa da inda aka jarabce shi. To kuskure ne kawai kai wani abu tambari ka ce kaza shi ne matsala. A'a, a wajen ka ba daidan wani karkacewar wani. Da haka kuskure ne abin da yawan mata suka ɗauka kawai kishiya matsala ce, domin wannan abin da kuke ta faɗa shi yake shiga zukatan 'ya'yanku, suke tashi da wannan mummunan abin a zuciyarsu, suke mai da shi kamar aƙida. Da haka duk abin da kishiya za ta yi mata na alheri, ita kawai a gidansu an nuna mata kishiya muguwa ce. In gaishe ta ta yi, ta ce munafuka. In taya ta aiki ta yi kaza, duk ba za ta yi mata, ba za ta burge ta ba. To kaga wannan kai ka jefa kanka matsala. Ana neman a zauna lafiya da kai, kai kuma kana ta neman fitina. Kai ka jefa kanka a matsala. Ba kishiya ce matsala ba a nan, ke ce matsalar. Kuma wannan shine ki sabanin abin da iyayenmu da kakanninmu suka tashi akai. Su iyayenmu da kakanninmu sun ɗauki kishiya abokiyar zama, mataimakiya kaza, har karin magana suke yi, da zaman banza fara aikin kishiya. Wannan kalmar karin magana ce mai ƙarfafa gwiwa kuma da nuna maka kishiya ba matsala ba ce. Shi yasa su iyayenmu mata na da abin da suka ɗauki kishiya abad da miji yake so, ita kuma duk wayayyar mace duk abin da mijinta yake so shi take so. In ka ga mace suna raba gari da mijinta akan wani abu, to ba wayayya ba ce, ba digiri ba. In kashin babbakin turanci take, billahi lazi da kikiya ce. A ce mijinki yana son abu amma ke ba kya so, ai kina da yanci, to baki waye ba, baki waye ba. Wayewar mace duk abin da in mijinki ya ce abu baki ne, ki ce kirin, ko fari ne. In ya ce fari ne, ki ce fat, ko baki ne. Wannan shine formular da ake ba maza mata don su zauna lafiya da mata da maza. In kina so ki canja masa, daga baya ake zuwa a canja wa namiji. Kai kwa mai gida da kace wannan abin fari baka ga kaza ba, sai a ai kwa na gane talatuwa, ashe ku haka ne. Amma namiji ya ce a'a, ki ce eh, ai baki nemi zaman lafiya ba, ba za ku taba zama lafiya da shi ba. Shi yasa iyayenmu mata na da suke girmama kishiya dan su ribaci miji, suke riƙe ɗan kishiya kamar ɗan cikinsu don su ribaci zuciyar miji. Duk abin da miji yake so shi suke so don su zauna lafiya da shi. Amma yanzu ke an kunna miki fitina, an zuge ki, an nuna kina da yanci, ke wayayya ce, in ya ce gabas ki ce yamma, kuma dole. Haba, ki sani fa shi aka ce ya dake ki, ba ce ki dake shi ba. Shi yake da igiyar saki, ba ke kike da ita ba. In an baki yancin ki turbure masa, to shi kuma ba a hana shi yancin ya sake ki ba. Kuma in an yi sakin ƙarshe, wa ya kwan a ciki? Dole ne wannan ɗabi'ar ko ki canja ta ki dawo mace ta gaske, ko kuma billahi lazi ki ta yawo a duniya daga can zuwa can. Ƙarshe gaba ɗaya ki zo ki tsani maza, ki ce duk shegu ne, kuma har da babanki a ciki. Dan bazawara ta zawartu, ta bugu can ta bugu can, sai ta ce duk maza shegu ne, ko annabi ba ta cirewa a ciki, duk har babanta sa ta. Dama in ka ce duk maza shegu ne, ai farko baba ne a farko, tunda dai ba ruwa aka yi ka faɗo ba. To ya kamata mu gane, iyayenmu mata masu albarka na zamani, ku gyara wa 'ya'yayenku tunani, ku yi musu irin tarbiyyar da ku aka yi muku. Kar ku yadda ruɗin zamani ya sa ku watsar da tarbiyyar taku iyayen ku, kuma ku zo ku dasa 'ya'yanku akan wani abu na gaibu, ba tarbiyya ba ne, barna ce. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Ummu Habiba ta ce da Annabi, yo aini ba zan ce zan hana ka aure ba. To haka mace take ta ribaci mijinta. In ya zo ya ce miki wance zan yi aure, ta ce a Allah kwai sanya alheri. A ko da in kika koma baya a ɗaki zaki kuka, wannan taya shi murnar da kika yi na minti 5, ko da zaki kukan shekara ɗaya, wannan minti 5 ɗin ba zai taɓa manta da ita ba. Girman da zaki samu a zuciyarsa ba kaɗan ba ne. Saboda a ka'idar ɗan adam, ba sai namiji ba, duk mutumin da ya zo maka da abin farin ciki ka nuna masa baƙin ciki, ba ka nemi ku zauna lafiya ba, kowaye shi. Duk mutumin da ya zo yana kuka kana tuntsirewa da dariya, baka nemi ku zauna lafiya ba. To da yawa daga cikin mata ba sa gane wannan. Lokacin da miji yake fushi, ke ma kwaikwayo fushi kike yi ki raka shi. Lokacin da miji yake farin ciki, kwaikwaya kike, ko kina bakin ciki kar ki nuna masa, ki raka shi. Daga baya in tafiya ta tafiya, sai ki wayar da shi, sai ya gane. Kuma da zarar ya gane tun neman auren baki ba shi haɗin kai ba, to yanzu kin yi wa kanki tabo. Idan yanzu kishiyar ta shigo kuka yi faɗa, abin da zuciyarsa za ta gaya masa, ai daman tun asali ba kya santa, Tun bata shigo ba daman kika shirya ai faɗan. To kin ga kin jefa kanki a bala'i. Yanzu inda ya kamata a goyi bayan ki ko a tausaya miki, ko zuwa ta tsinka miki mari, in ta fi ki dabara ta riga ki fashewa da kuka, yana fitowa ya ce me ya faru, ta ce wallahi ita ce daman kaza kaza, sai ya gane waye maru wani, ya kasa gane waye maru wani, ke kika yi marin ko ke aka mara? To ƙarshe abin da zai raba gaddama da shi sai ce to ai na tuna lokacin da zan aure ki daman kin zazzage ta tun bata shigo ba, daman ke fa ba kya santa. Kaga wannan me ya zafi? Kin jefa kanki da kanki a cikin rami da baki sani ba. To da haka ita Ummu Habiba mace ce mai hikima, mai dabara, mai iya zama da miji. Sai kuma ta ƙara da cewa Annabi, wa ahabbu man sharakani fika ukhti, ni mafi soyuwar wanda nake so yayi tarayya da ni wajen samun alheri tattare da kai bai fi ƴar uwata ba. Mana inda gaske ƙawa tana son ƙawa sai ta ce me mijinta ya aure ta, shine da gaske tana son ta, amma ƙarya take ba son ta take ba. Inda gaske ƴar uwa tana son ƴar uwa sai ta ce mijina auro ta mu daɗa zama ƴan uwa. Wannan shine abin da Ummu Habiba ta faɗa. Ta ce ya ma'aikin Allah, ba wacce nake so ta yi tarayya da ni a cikin alherin da ke wajenka na samun miji na gari da zaman lafiya da kaza sama da 'yar uwata, shi yasa nake cewa ka aure ta. Kun ji hujjojinta. Kala sai Annabi ya ce innaha la tahillu li, to ai bata halatta gare ni ba tunda ina auren ki, domin ba a haɗa tsakanin ƴan uwa biyu a lokaci guda a igiyar aure ɗaya. Shine Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Daga yanzu kar ku sake haɗa ƴar uwa da ƴar uwarta a ƙarƙashin igiyar auren ku, da dai an yi amma ka a sake. Yanzu kan in kana auren ya, to kanwafa haramiyar ka ce. Ana nufin ya da kanwar da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, amma banda ƴarwa da ɗan ƙani. Za ka iya auren ƴarwa ka je ka auri ƴar ƙani, duka haɗa su lokaci ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Cousins ana haɗa su, an gane ko? To da haka manzo Allah ya ce innaha la tahillu li, bata halatta gare ni ba. Qultu, Ummu Habiba sai na ce ta ce sai na ce balagani annaka takhtubu, ai labari ne ya ishe mun wai kana neman aure. Ashe tun zamanin annabawa ana tsurku. Ka tafi kawai kana sinƙyanka kana neman aure, wani ya zagayo ya zo ya gaya wa matarka, kawai ka dawo ka zo ka tarar ba ai tuwo ba, me ya faru? To ka tafi wajen ta taima. To ke kuma ina kika samu labari? Kuma ba za ta faɗa ma ba. To da haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo a gaya musu ai mijinsu yana neman aure, an ga yana hira da wata, an ga kaza. To abin da wannan yake nunawa, ba dole ba ne miji in yana neman aure sai ya gaya wa matarsa, domin yanzu matan Annabi bai gaya musu ba amma sun samu labari. Inda sharaɗi ne a faɗa Annabi zai faɗa, inda dole ne zai faɗa. Da haka kada mace ta zo ta yi ta tada hankali, auren cin amana ba a gaya mata ba. To ina ne cikin rukunin aure aka ce sai an gaya uwar gida? Babu inda aka faɗi wannan. Wayanki ne da zaman lafiyar ki da shi da hankalinki da ya yarda da shi yake sa ya gaya miki. Amma wani mijin ya san ranar da ya gaya wa matarsa zai ƙara aure to zaman lafiyan gidan ya ƙare. To dan me kai mahaukaci ne zaka kawo yaƙin Badar gidanka? Ba za ka kawo yaƙin gidanka ba. Duk mai hankali so yake a zauna lafiya a gidansa ko? In kaga an yi tashin hankali to tashin hankali ne wanda ba a sa masa rana, zuwa ya kawai. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba amma matansa sun ji. To kai kuma in wani tsurku ko wani bibiya ya sa matarka ta ji za ka yi aure, ba faɗa za a yi ba, sai kai dabarun da za a yi dai a wuce wajen. In ma ka ce dalla ƙarya ne kawai shikenan abin magana, kaga ka naɗe tabarmar kunya da hauka, kar a sake tambaya ta biyu kenan a wuce. In ya so ranar da aka ɗaura auren taji. Ƙala sai Annabi ya ce da ita ibnata Ummi Salama, kina nufin ‘yar Ummu Salama? Domin Ummu Salama mata Annabi ce, ta zo da wata yarinya agola sunanta Zainab. To sai su matan Annabi suka fahimci Annabi yana yawan sakewa da yarinya, yana janta a jiki, yana mata fara'a, shi kuma yana mata haka ne don ɗebe mata kewar babanta. To su sai suka ɗauka aurarta zai yi. To shine sai tsaigumi, shine ita ma ta tai sauri ta shigo da uwarta, ta ce a auritawa. Sai Annabi ya ce me yasa haka? Ta ce ai na ji kana neman aure. Shi kai tsaye bai koye bai ce yar Ummu Salama kike nufi? Ta ce eh. Qultu na'am, nace eh. Kala sai Annabi ya ce law lam takun rabibati, yo ai wannan yarinya koda ba agolata bace, ma'ana koda ba na auren uwarta kuma mun tare da uwar, ma hallat li, bata halatta gare ni ba, ba zan iya aurarta ba.
Saboda me? Arda'atni wa abaha Suwaiba, domin Suwaiba ta shayar da ni, ta shayar da babanta. Daka yarinyar ya take a wajena ta fuskar shayarwa, mun sha nono ɗaya da babanta a wajen shayarwa. An gane ko? To daka babu aure. To sannan dalili na biyu kuma, na auri uwarta na tare da ita, wanda kowanne daga cikin dalilan nan guda ɗaya kaɗai ya isa ya haramta aure tsakaninsa da ita. Da haka sai Annabi ya fitar da wata gamammiyar ka'ida, ya ce: "Fala ta'ridna alayya banatikunna wala akhawatikunna." Sai Annabi ya ce, amma wannan ka'idar iya ta Annabi ce ta gida, an gane? Wanda kowane mai gida yana da damar ya sa iya ka'idarsa ta ina? Ta gidansa. Sai Annabi ya ce da matansa, daga yau kar ku sake tallata min ‘'ya'yanku ko ‘'yan uwanku. To amma yanzu kai in matarka ta tallata maka ƙawarta, ta yi laifi? Ko ta tallata maka wata ‘'yar yatta, ta yi laifi? Wannan ba laifi ba ne. Da haka wannan shi ka'idarsa ce ta gida, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya halatta wata matar ta ce ka auri ƙawata, an gane ko? Ya halatta wata matar ta ce da mijinta ka auri kazin ɗita, ‘'yar wana, ‘'yar wan babana ko ‘'yar ƙanin babana ko ƙanwar babata. Wannan ba laifi bane ba. Amma shi Annabi a gidansa ne ce ku daina min haka. Kamar kai ne a gidanka ka ce daga yanzu da na shigo gidan nan kar in sake ganin wani ya fita. Wannan dokar ba a cewa ta kowane gida haka take, iya ta gidanka ce. Ko ka ce daga yanzu ni a gidan nan ban yadda ba a kalli tasha kaza kaza kaza, kaga wannan dokar ka ce ta gidanka, ko ba haka ba? Ko daga yanzu ban yadda ba abincin rana ya wuce ƙarfe kaza ba a sauke ba, kaga wannan dokar ka ce ta ina? Ta gidanka. Da haka malamai suka ce a nan wannan dokar manzo Allah ya kafa ta ne iya gidansa, amma ba yana nufin haramun ne mace ta ce da mijinta, in bai hana ta ba, ta yi masa tallan wata ƙawarta ko wata 'yar uwarta ta ce ya aura. Wannan babu laifi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabun Nikah, babin faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa raba'ibukum allati fi hujurikum." Lokaci ya cin mana kuma dama mun tadda babi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa.